Malam Abashe wani ɗan kacare ne a kasuwar Garare ya bayyana dalilan wannan matsalar ta hauhawan farashin cimaka.
Kamar faɗuwar damana, wani wuri an samu, wani wuri ba a samu ba. Inda ba a samu ba, inda za a kai musu sai an hau mota an kai. Kuma bayan haka kai maka ɗaure yan ribar ka. Kuma matasanmu a yanzu da lokaci ya yi bisa tsayawa a nemi noman nan ko da damana ta yi. Su sun yarda da tahiya wurin zinaran. Kenan kakan ma in yayi su suna saye, makiyaya na saye. Kenan kowa so yake saya, ya za abinci yayi a samu sauƙi.
Hatta dai 'yan kasuwa da ke kai kawo tsakanin ƙasashe makwabta don sayo abinci sun soma kokawa, inda suke cewa tsakanin Nijar da Najeriya a wannan makon komai ya sauya, kamar yadda Hussaini Ibrahim ya bayyana.
In dai ka hito da abinci ko garin rogo ko ta masara ko wani abinci dai wanda za a hitowa, sai dai taɓa ne hanya. Ko da mashin su ganka da shi, daga nan suke sauke shi. Sauran kayayyaki suna bari ana ba da kuɗi a wuce da su, amma abinci ba kuɗin da zaka ba da in dai abinci ne.
Ahmadu Arzika na cikin masu ƙaramin ƙarfi a Maraɗi. To ko yaya rayuwa take a yanzu?
Ba karuwa ba ne suka yi, sun linka. Buhun shinkafa kaga ya linka kuɗin shi. Tunda wanda ake sai da jika 7, 7.5, yanzu ya kai jika 15, 16, ai ya linka. Buhun masara abin da yake jika 16, 15, wajen jika 30 yake yanzu, ai kaga ya linka.
Nafisa Lawali, wacce ke da marayu shida, ta ce da ƙyar suke samun na garin rogo a yanzu.
To kuma ɗiya maza suna kuka da tsadar rayuwa, kuma mu muna kuka da ita. Ɗiya na shidda. Da ina sayan buhun shinkafa jikka 11, tunda marayu ne ga hannuna. Abu ya kani kilan ma ta gagare ni in sayi. Kilo jikka ba 20, 170, wani bi sai in tashi ma ba ni da su na kari. Yanzu rabin kilan ba saiwa, in na samu kuɗi in sai ɗan garin rogo na ɗan kwanko in ɗata ma ɗiya. Wata rana ma ba su ba ta samuwa.
Yayin da ake tunkarar azumin watan Ramadan, Yusufu Yahaya na ganin gwamnati ta gaggauta taimakawa talakawa lura da halin lahaulan da suke ciki.
Saboda magana saidawa, ana iya hiddo abinci yan katar sa sai ko ba kada kuɗin yan katar na ai ba kuɗi ka so su zo saida, amma in aka diba mutanen da ke da buƙata waɗanda an tabbatar da buƙatar ci gare su, sai a ba su abinci kyauta.
Masana tattalin arziki irin su Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo ya ce akwai dalilin hauhawan farashin kayan da ake fama da shi a wannan lokaci.
Al'amari ya zama ba mu ke yin su ba, sai mun so su bisa kasuwar duniya. To kuma kasuwar duniya ta rikice, sun yi karamci, kenan dole ne farashin su ya karu. Yanzu ka ɗauki jamhuriyar Nijar da Najeriya, inda an ka noma a kudancin Nijar, arewacin Najeriya, wanda yake ciyar da al'umma da yawa. Ta'addanci da an ka ɗauko wanda ya hana mutane noma, to ya sa wato abinci ya yi karamci. Kenan tun da abinci ya karamci, dole ne darajar ta karu, farashi ya hauhawa. Yannan da karuwar kuɗin man fetur, tun da ya karu dole ne kaya, wato farashin kaya ya karu. To yannan abu na ƙarshe, faɗuwa darajar kuɗi na ƙasa.
Rashin ƙarawa ma'aikata albashi daga gwamnati balle su rage raɗaɗin wannan yanayi na hauhawan farashin kayayyakin masarufi na ƙara ta'azzara lamarin. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.